Aƙalla shanu 113 aka sace tare da raunata makiyaya biyu a wani sabon hari a kusa da ƙauyen Kafura da ke mazaɓar Tahu a yankin ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. Shugaban ƙungiyar ci gaban Fulani ta Gan Allah a yankin ƙaramar hukumar Bassa, Abubakar Abdullahi Buba, wanda ya tabbatar da lamarin, ya ce ɓarayin sun kuma harbe shanu shida har lahira. Ya ce an ƙaddamar da harin ne da misalin ƙarfe 3 na yamma lokacin da makiyaya suke kiwon shanunsu. Ya ambaci sunayen waɗanda aka raunata da Abubakar Musa da Inusa Musa. Kakakin dakarun Operation Safe Haven da ke samar da zaman lafiya a jihar ya tabbatar da lamarin ga manema labarai a Jos, babban birnin jihar. Mutane huɗu sun mutu yayin da wasu 13 suka samu raunuka a wani hadarin mota akan babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. Hadarin ya shafi motar bus kira Toyota Hiace a yankin Fidowo da ke Ugun Maki akan hanyar, lokacin da taya ta fashe wa motar kuma ta hantsila ta kama da wuta. An rawaito cewa mutane huɗu da ke cikin motar sun ƙone ƙurmus yadda ba za a iya gane su ba. Mai magana da 'yan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Ogun, Florence Okpe, ta tabbatar da haɗarin cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai, inda ta bayyana cewa haɗarin ya auku da misalin ƙarfe 2 na rana kuma ya shafi fasinjoji 18. Florence Okpe ta ce haɗarin na biyu ya auku da misalin ƙarfe 6 na yamma a kusa da Ƙara, shi ma akan babbar hanyar ta Lagos zuwa Ibadan. Ta ce hadarin ya shafi wata mota kira Toyota kuma ya yi ajalin mutane shida, yayin da wata fasinja mace ɗaya ta samu rauni. To a ƙetare, 'yan majalisar dokokin Somaliya sun zaɓi Sheikh Adnan Madobe a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar. Zaɓen Adnan Madobe na zuwa ne kwana guda bayan da majalisar